A kwanakin baya da suka gabata ne dai ƙungiyar tallafawa marayu na Rimi Youth Charity Association da ke Badiko ta tallafawa da wasu marayu guda 100 da kayan sallah, maza da mata, kamar yadda suka fara yi a baya. Ita dai wannan ƙungiya ta Badiko Youth Charity Association ta ɗau gabarin wannan taimako ne da zummar sharewa marayu kuka, musamman da sallah, wajen ganin cewa sun fito tsatsaf kamar yadda 'ya'yan da suke da mahaifi suke da shi. Wannan taro dai shine karo na biyu. Ustaz Shamsuddin Husaini Umar shine malami da ya ja hankali wajen mahimmancin da taimakon marayu yake da shi a gun taron. Ga kuma abin da yake cewa.
Abin da musulunci ya kunsa, wallahi maudu'i ne mai faɗi. To amma saboda lokaci za mu ɗan tsatsakura ainihin abubuwan da suka fi amfanin, sai ma yi magana a kansu. Na farko, manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗi yayin da wani bawan Allah, sahabi ne, ya zo wajensa yake cewa, "Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah," ya ce, "inni ashtaki ala qaswati qalbi," ya ce, "wallahi ina kawo kukan cewa imani na ya fara ƙasa. Da idan na kalla abin da ya kamata ne kuka, yanzu idan na kalla ba na yi. Abin da ya kamata na ji tausayi, yanzu in na kalla ko na gani ba na jin tausayi. Menene ya faru?" Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mai, "Shin bana maka wasu ci ba? Shin bana baka ainihin shawari ba da abin da zai dawo maka da wannan ainihin zuciyar taka ta zanto tana da ainihin alaka mai kyau da Allah?" Yace, "Ina so ya Rasulullah." Yace, "Ka je ka samu ainihin maraya ɗan ƙarami wanda bai balaga ba," yace, "ka shafa kanshi. Idan ka shafa kanshi, insha Allah za ka samu ainihin a taushin zuciya." To saboda haka abu ne mai kyau ga duk wanda ya san wani maraya da yake kusa da shi, lokaci zuwa lokaci ya kira shi, ya shafa kanshi, ya mai addu'a. Insha Allah wannan zai zanto wani hanya ne na ainihin ƙarin imani a cikin zuciyarsa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yake masahabbansa wasiya game da ainihin marayu, yace, "Ana wa kafilul yatimi ka hatini fil janna." Yace, "Wallahi ni da mai taimakawa maraya ya ɗau nauyinsa ɓangaren abinci, ɓangaren tufafi, ɓangaren ainihin duk wani abu na walwala a rayuwarsa," yace, "to a cikin gidan aljanna," yace, "haka muke da shi." Sai manzo Allah ya nuni da ainihin yatsunsa guda biyu, da wannan babban da mai bin bi masa, yace, "Haka muke a aljanna." Shin wane ne bai son ya zanto kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna? Babu. Sannan na ɗaya daga cikin ainihin romo da lagwada ga wanda suka ainihin ɗau wannan aiki shine, wallahi duk wanda ya ɗau wannan aiki, matukar bai daina ba kuma yana yin shi dan Allah, to insha Allah muna sa mai ran insha Allah aljanna za ta mai sauki. Haka maza suna faɗa, yace na ɗaya daga cikin waɗanda suke samun sauƙin shiga aljanna su ne waɗanda suke taimakawa marayu. Domin maraya babu wanda ya fi cancanta a doron ƙasa daga taimakawa kan maraya. Saboda mene? Yana da mahaifinsa ko mahaifiyarsa, wanda mahaifin nashi shi yake fita ya nemo mai abin da zai ci da shi da ainihin 'yan uwansa da mahaifiyarsa. To yanzu gashi Allah ya ɗauransa, Allah ya ɗauransa, babu wanda zai taimaka ma wannan ainihin maraya. Sai kai ka zo ka ce, "To ya Allah, wane da ya faɗi ya mutu ko kuma suka faɗi suka rasu, ba yin kansu bane, lokacin su ne kuma sun tafi. To saboda ka abin da iyayen nan suke yi, ni zan ɗauka ko kuma mu za mu ɗauka mu ci gaba." Kamar aka ki faɗi. To saboda haka wannan maraya zaka ciyar da shi, zai ji daɗi, zaka tufatar da shi, zai ji daɗi, zaka gaya mai ainihin magana mai daɗi, zai ji daɗi, kuma wallahi ba zai manta da kai ba. Duk al'umma da kaga an samu 'yan sara suka, 'yan daba, 'yan kaza sauransu, galibin su wasu wallahi marayu ne. Shin ko kun san me yasa suke komawa haka? Rashin samun wasu mazaje da wasu bayin Allah wanda za su tsayu domin ganin cewa sun taimaka ma wannan yaran.
Yanzu kadara da za
Mai anguwa Manga na ɗaya daga cikin manyan baƙi da suka halatta wannan taro, ya tofa albarkacin bakin shi kamar haka, har ma ya ja hankalin wasu al'umma dangane da mahimmancin da taimakon marayu yake da shi.
Ƙananan masallatai duk sun miƙe, me za a yi maganar maraya, maganar marayu. Abun babban abun sha'awa, wanda kuma muna yi Allah godiya, Allah ya sa wani yaro zai hita ga uban shi babu da rai, ya ta da wani cikin ƙazamta. Yau an wayi gari 'yan uwa musulmi sun tuna da marayu. Za ka fita yaro da mai uba ya fita da haske, haka shi ma maraya nan zai fita cikin haske. Wani ma baka iya ganewa cewa wannan yaron maraya ne, domin kaman anan Gombe wataran wani abun nan da wannan ya mana a Kabir Gombe, ya ce akwai yaron da ya hito yana da uwa yana da uba, sai ya ga wasu yara sun fito haka, sai ce wannan yaran wake sai muku wannan kaya mai tsada? Sai ce ai ƙungiyar Izala ce ta saya mana. Yaran abin da zai buɗe baki sai ce ni ma Allah sa baba na faɗi kamar yanzu ya mutu ne ba a sai maka. To kaga wannan wani abu ne wanda yakan fitar da bayan Allah a cikin wani ƙarni. Kuma yanzu wallahi kamar yadda bayan Allah nan suka ɗauko ana taimaka marayu, to insha Allah da sace sanin nan da kashe-kashen nan da ake yi, insha Allah za ga mun zauna lafiya.
Malam Ibrahim Abdullahi shine babban limamin masallacin Bado, ya yi ƙarin haske dangane da mahimmancin da taimakawa marayu yake da shi.
Kawai mu zauna mu dinga tunanin ya za mu gyara laifinmu, ya za a yi waɗannan al'umma mu gina su, waɗannan yara marayu da marasa galihu. In ba haka ba za su zama mana annoba, da mu da 'ya'yanmu da matanmu ya zama ba zaman lafiya. To wannan ita ce wannan abin da ake, wallahi ita ce hanya. Tabbatar ba yaron da baya zuwa makaranta, kar a rasa wani yaro a ce gashi baya zuwa makaranta, har da islamiyya, boko, daga nan kuma wurin sana'a. Wannan ita ce abin nan mafita. Sannan kuma da ci gaba da dai sa ido ana taimaka ina ne ake da rauni. Saboda haka wajibi ne kowa ya ba da gudunmuwar shi. Allah kai.
Su ma waɗanda aka shirya abin domin su, wato marayu, sun yi wa wannan ƙungiya tare da musu fatan alkhairi. A ƙarshe
Na Me za ka ce wa ƙungiya?
samu kyautar kaya. Ina murna, Allah ya ɗaukaka wannan ƙungiya.
Yayi. Sunan kai ma. Ya sunanka? Eh, me ka samu? Eh, me za ka ce wa ƙungiya? To, kai ɗan ƙarami, me sunanka? To, me ka samu? Me za ka ce wa ƙungiya?
Ƙarshe shugaban wannan ƙungiya ya yi ƙarin haske dangane da wannan aiki da suka ɗauki gabarin yi.
To gashi ko raba kayan marayu, wannan ne karo na nawa?
Wannan shine karo na biyu, saboda mun fara wannan abu last year February 27 muka fara wannan abu. Kuma a lokacin mun yi a February ƙaramar sallah mun yi ma yara 45, wanda babbar sallah muka yi ma yara 48, wanda ƙaramar sallah mun yi ma maza, babbar sallah mun yi ma mata.
To wannan marayu nawa ne kuka ba?
Wannan mun ƙaddamar ma marayu 100 muka ba kaya, dan akwai 100 ma da wani abu dai da akwai wanda su ba su samu ɗinkin ba, atamfofi yanzu ma zan ba su.
To a tun lokacin da aka fara wannan batu, akwai nasara da aka samu ko nasarori?
Eh, akwai nasarori a cikin al'amarin. Nasara shine tunda an fara da mutum 30, 40, yau an kai 100, ai nasara ce babba.
To batun ƙalubale fa?
A ƙalubale akwai shi. Duk abin da aka ce yau na jama'a ne kuma abu ne da ake yi da kuɗi, akwai ƙalubale a ciki. Amma duk da ƙalubalen, tunda kana samun nasara a abin da kuke yi, to ƙalubalen ba za ka cika ganin shi ba saboda nasarar da kake samu. Amma ƙalubale akwai shi.
To a ƙarshe wani kira za a yi wa al'umma, musamman a ƙungiyoyi da kuma masu hannu da shuni?
Ba abin da zan ce ma ƙungiyoyi da masu hannu da shuni in suna ji kuma a wannan lokaci, duk wani mai hali ya taimaka ma maraya ɗaya zuwa biyu abu ne mai kyau. Kuma ƙungiyoyi inda dama su ma su taimaka.